Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal, babi na 115. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Dan dama tun da Hajiya Yaya ta zo gidan babu ruwanta da ita. Ita dai ba a saka ta aikin komai. Amma babu mai mata magana a tsakanin baba da mamansu. Aikin da kuma masu aiki ba sa yi, ita take makanta komai, hatta girki. Da ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yau da ya kasance cikar kwana 3 tana zaune shiru, abin duniya ya ishe ta. Kiran Amra ne ya shigo mata. Shiru tai tana kallon wayar kamar mai tsoron ɗauka. Har ta tsinke sai ga na Basira. Shi ma bata ɗaga ba ɗin ya tsinke. Kamar haɗin baki Nusaiba ma ta kira ta. Yanzu kam zuciyarta sai da ta jijjiga. Hannunta na rawa ta ɗauki wayar ta kai kunnenta bayan ta ɗaga. Kukan Nusaiba ne da ki kunnenta sai da ta rumtsa idanuwanta. Kafin ma ta yi magana Nusaiban ta fara mata bayani cikin kuka. Mama, dan Allah ki dawo. Ya Yazid zai kashe Nasiba. Ga ta can ya rufe ta a ɗaki sai duka yake yi wai ta zagi Nasifa. Gashi su daɗi ba sa gidan sai mu kaɗai. Wani irin rawa jikin Hajiya Yayi ya shiga yi. Ai bata san ta miƙe ta fuski hijabi ba ta yi waje. A ɗimoci ta fice a ƙafa daga cikin gidan. Sa'a ta ta samu mai Nafef zai wuce ta ƙofar gidan ya ajiye wasu ta shige tana faɗa masa inda zai kai ta. Yanda ta azalzala masa gudu ya shiga zubawa ba na wasa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso ƙofar gidan Chalawa. Sai lokacin ta fahimci ma babu kuɗi a jikinta. Mai Nafef ɗin da ya fahimci hankalinta a tashe yake sai cewa ya ta je kawai, ya zata mutuwa ce. Dan duk wanda ya ga Hajiya ya kam ya san babu lafiya. Sannan gidan Chalawa ba ɓoyayyen gida ba ne. Nafef ɗin ma sai su yi kyauta da su balle kuɗin hawanta. Burum ta buɗe gate ɗin gidan ta shige. Mai gadi da ya zabura yana ganin ita ce ya shiga sauke ajiyar zuciya. Dan shi ma hankalinsa a tashe yake da irin dukan da Yazid ke ma Nasiba tun daga sashinsa har sashin Hajiya Yaya. Yarinya kam yau ta da ku sosai. Ko ma ya ce sun da ku. Dan da a ƙarshe haɗawa ya har sauran yaran ya ci gaba da jibgarsu. Sai yanzu ne babu jimawa ya fito yana huci ya shige sashinsa tamkar wani bahagon zaki. Wani irin bugawa kan Hajiya Yaya ya kusan yi lokacin da ta shiga sashinta ta sami yaranta kwance a ƙasa. Kowa na kuka, jikinsu sun yi sashin bulala. Nasiba kam nata har da jini a goshi da bakinta. Suna ganin da suka taso a guje suna kuka da nuna mata jikinsu. Jagob, Hajiya Yaya ta kai zaune a kujera. Wani irin jiri take gani ma ita kam. Ta fi minti 2 kafin da ƙyar ta iya furta cewa, "Me kuka yi masa?" Cikin kuka Nusaiba ta ce, "Wallahi babu komai mama. Daga Nasiba ta je sashin kiransa don muna son mu yi magana da shi akan tun da ya dawo bai leƙo mu ba. Shin me muka yi masa? Sannan ke ma kuma bai je inda kike ba. Shi ne kawai ya hau jibgar Nasiba tun daga can wai don me za ta zo ta ce muna neman sa, shi sa'an mu ne?" Zuciyar Hajiya Yaya har kumfa take yi ta ce, "Ina daɗin ku yake?" "Sun fita shi da waccan matar," cewar Umaima. Ni kwana ce Hajiya Yaya yanzu fa za a fara wasan. Dama ai masu iya magana sukan ce, kowa ya sai rariya da kuɗin sai ya san za ta zub da ruwa. Yau kam dai zaman buɗe baki ba zai yiwu a tsakar gida ba. Don wani irin hadari ne mai nuna alamar cike yake da iska ya haɗe garin na Abuja, musamman ta yankin su AA. Tun da nan ɗin suke gani. Dole a nan sashin Umma aka gyara falo aka shirya komai. Sannan kowa ya fara ƙoƙarin zuwa ya yi alwala har ma da masu son yin wanka. Dan 'yan mintuna ya rage a kira sallah. Yau su kaɗai suka yi aikinsu, babu mami tana sashin ta wai kanta ciwo yake. Ummu dai ta je ta mata sannu tare da Manal. Su ma sauran yaran duk sun je. An dawo domin zaman buɗe baki, mazan suna shigowa kamar jira aka fara iska. A kuma daidai lokacin Manal ta fito hannunta ɗauke da balls ɗin da aka saka a kan tire. An zubo farfesun kai a ciki. Ga naman da zafinsa gashi a kwanon gilas. Wani irin murmushin mugunta Nuratu da ke bayanta ta saki saboda abin da take shirya ma zuciyarta. Manal ɗin na ɗaga ƙafarta da ta rage a kicin ɗin, ɗaya na a waje za ta ƙarasa fita kawai Nuratu ta take mata takalminta. Gabaki ɗaya Manal ta tafi ita da tare ɗin aiko ta fasa ƙarar tsorata tana ambaton sunan Allah da ramsa idanuwanta.
Dan ta gama fidda rai kawai sai ta je ƙasa kuma sai ta ƙone mai bi ma har da raunuka. Sai dai kuma me, cikin ikon Allah da rahamarsa ta ji ta tsaya cak. Ita bata kife ba, tire ɗin na hannunta. Sai dai yadda jikinta ke rawa roman farfesun ya hankaɗa mata kaɗan akan hannun. Babban yaya da ya iso wajen cikin zafin nama ne ya amshi tire ɗin. Shi kuma AA da ya riƙe ta ya ɗago ta baki ɗaya saka a jikinsa. Dan jikinta wani irin rawa take na tsorata, ta ma ki buɗe idanuwan nata sai hawaye da ke rigirgin saukowa. Tuni kowa ya miƙe cirko-cirko an zagaye su. Muryar Abba cike da damuwa ya ce, "Amma ya aka yi ma ta fito haka tamkar wadda aka hankaɗo? Yadda ta taho ga baki ɗaya sai ka ce an hankaɗo ta ai." Cewar Ummu ita ma cikin damuwa. Jarab Mino da ke kicin ɗin ta fito tana faɗin, "Anti Nuratu ce ta taka mata takalminta, kuma tana sane don sai da ta yi dariya ma sannan. Dama tunda ta shigo muna kwashe naman ne da Anti Manal take ta faɗin. Yau za ta yi maganin rashin kunyar wata mayyar miji da cikinta na asiri a gidan nan. Ban kula ta ba anti ta gama zubawa ta ce na ɗauko mata complex a store shi za ta sha. Na fito sai na ga Anti Nuratun a bayanta ta taka mata takalmi." Gaban Nuratu da ke makale a kicin ya faɗi. Ji ta tamkar ta jawo yarinyar nan ta jibga. Shegiya ‘yar ƙarama da ita sai bakin magana. Jin gidan ya yi shiru, juyawa ta za ta bi ta ƙofar baya. Amma a mamakin kowa cikin wata irin tsawa AA ya furta cewa, "Idan kika fita sai na baki mamaki yau a gidan nan." Sosai tsawar tasu ta saka yaran nan razana. Kowa ya ƙara maƙalewa jikin uwansa. Manyan kuwa a tsorace sosai suke kallon AA ɗin don sun san halinsa sarai. A su yaran family ɗin idan suna gulmar yayyen nasu, sukan ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron marin yaya AA. Dan marin tsofaffin sojoji yake yi. Abba zai yi magana yaya Fauzan da ya ga inda AA ɗin yake kallo sai ya leƙa kicin ɗin. Nuratu da ta tsaya cak tsawar AA har fitsari ta nemi saka ta. Shi ma cikin ɓacin rai ya furta cewa, "Oh, dama kina a kicin ɗin? To fito nan." Ganin yadda yaya Fauzan ɗin ya yi da fuska ya sake saka gaban Nuratu dukan tara-tara. Cikin nuna son furcen ta haɗiye tsoron nata ta fito a dake. Ta buɗe baki za ta yi magana a bazata kawai AA yawan ɗauke fuskarta da mari. Ya ilahi. Wani irin shiru falon ya yi na sakanni irin kamar mutuwa ta ratsa wajen nan da yara sukan ce. Yayin da Nuratu da azaba ta ratsa ma fuska har isuwa cikin ƙwaƙwalwarta ganin ta ya shuɗe na wucin gadi. Kunnenta ya toshe sai wani zu take ji a cikinsu. Like an daki irin ƙarfen nan ya yi ƙara a ƙarshe da ya yi wani irin tsiɗin nan. Ta yi wani kalar taga-taga za ta faɗi mami ta tare ta. Cikin rufewar ido da ɓacin rai AA ya sake yunƙurawa zai mare ta. Nan Ummu ta riƙe masa hannu. Daidai nan ita ma mami ta zaburo a tsawace ta kira sunansa. "Ajwat!" Duk da yadda tsawar mami ta ratsa kunnen kowa a wajen a ɓangaren AA ko a jikinsa. Ya bar Nuratu ne kawai saboda riƙe masa hannu da Ummu ta yi. Nan take wani irin watsa ma Nuratu mummunan kallo. Hannunsa Ummu ta ja ganin zai yi magana ta ce masa, "Kaga ya isa, zauna a duba mata hannun ya ƙone." Wani irin kallon banza ya sake watsa ma Nuratu da ke a jikin mami ya ɗaga Manal da ke jikinsa cak zuwa saman kujera. Sai a lokacin Nuratu ta saki kuka. Tsaki ya Fauzan ya bar wajen zuwa inda AA ke zaune Manal a jikinsa. Ummu na gefensa zaune tana duba hannun Manal ɗin da ya yi ja. Arke kam tuni dama ya bar wajen. Inda ya san suna ajiye kit ɗinsu na magunguna ya nufa. A karo na farko babban yaya da ransa ya matuƙar mummunan ɓaci ya zuba ma Nuratu idanuwa. Sai kuma ya matsa mata harara tare da faɗin, "Sha sha sha kawai mai zuciyar banza. Yanzu da Allah bai hankaltar da Ajwat ba wanne irin faɗuwa kike tunanin yarinyar nan za ta yi? Za fa ta iya rasa rayuwarta ko abin da take ɗauke da shi tunda dai a kansa za ta faɗi. Ga zafi ga shi gilas. Wato shirin ki zubar mata da ciki ko? To bismillah kada ki fasa dan Allah." Shi ma ya ƙara zabura zai kai mata marin. Hannunsa Abba ya riƙe kawai ba tare da ya ce komai ba ya ja babban yayan suka bar wajen suma. A lokacin Nuratu na a jikin mami ranta ya yi ƙololuwar ɓaci. Sai Sahiba da ke gefen mami ta kamar gunki, a kusa da ita ne ce. Su ko sauran duk suna zagaye da Manal. Tuni Hashim ya ɗauko ƙanƙara da Arki ya ce ya kawo.
A cikin ɗan ƙaramin kwano da Mino ta ɗauko ita ma aka sanya. AA ya amsa yana saka hannun Manal ɗin a ciki. Baiwar Allah idanuwanta babu hawaye. Amma sun yi jajir alamar tana jin zafi. Sai sauke ajiyar zuciya take jin hannun a cikin ruwan sanyi. Sannan Abba ya mata jinjina masa kai kawai ta haka ma babban yaya. Ta ɗan ji zafin ya sassauta mata. Sai kuma duk suka bata tausayi ganin kowa bai ci komai ba sun tare a kanta. Cikin rawan murya ta kalli AA da idanuwansa suka kaɗa suka ja ta ce masa, ya daina zafin, ka bar shi Ummu, mu je a yi buɗe baki. Cike da kulawa babban yaya ya kalli Manal ya ce mata, kin tabbatar ya daina? Kanta ta jinjina masa alamar e. Shi dai AA bai gamsu ba, amma da yake Arke ya nuna maganin da za ta sha idan ta ci abinci sai ya batta. Zaman cin abincin suka yi azaba ta ishi Manal, dauriya kawai take yi. Gashi hannun na dama. Tana tunanin yadda za ta ci abincin sai kawai ta ga AA da ya zauna kusa da ita ya zuba ya juyo gare ta. Cike da kulawa ya fara bata. Duk da tana jin kunya haka da daure ta dinga amsa. Bata wani ci da yawa ba ta ce ya ishe ta. Maganin ya bata ta sha, hankalin Ummu da na kowa na a kansu. Mami ce kawai ke faman lallaɓa Nurat ta ci wai abincin. Amma ko sannu ba ta yi Manal ba. Wannan abu kuwa ya ba mu kowa da ke wajen mamaki. Sai dai babu wanda ya mata magana ita ma balle kula Nuratin da ke kukan iskanci. Fuskar ta raɗam da tambarin marin AA. A lokacin sallar isha'i ana zabga ruwa. Da haka aka gyara daga can gefe domin yin sallah. Dan falon kan ba ƙaramin falo ba ne. Babban yaya ne ya ja sallar isha. Bayan an idar ya miƙe ya dawo baya ya tura AA gaba. Kallonsa AA ya zai yi magana babban yaya ya ce masa, "Common malam, yi mana sallah." Sai ya kalli Abba, da kuwa Abba ya masa. Sai kawai AA ɗin ya murmusa. Yana ɗan kallon gefen matan idanuwansa ya sauka akan Manal suka haɗa idanuwa. Bai ce komai bai juya ya tada kabbarar sallah. Shi ne ya musu asham. Karatunsa na fita da wani irin daɗi mai karya zuciya ga nutsuwa. Daga ƙarshe babban yaya ya sake rufewa da shafa'i da wuturi. Bayan an idar ga baki ɗaya Abba ya tashi ya nasiha mai ratsa jiki akan abin da ya faru tsakanin Nuratu da Manal. Ya kuma ba ma Nuri umarnin matsawa ta ba ma Manal ɗin haƙuri da AA. Jiti ranta ya wani irin ƙara ɓaci. Amma bata isa ta yi jayayya da Abba ba. Haka ta je har inda Manal ɗin take ta bata haƙuri. A mamakin kowa murmushi Manal ɗin ta ce mata ba komai, ai tsautsayi ne, ta yafe mata. AA kuwa ko kallonta ma bai yi ba. Sai da Abba ya masa magana sannan ya ce ya ji, daga haka ya shiru. Gabaki ɗaya sai abin da ya faru ya sa zaman babu armashi. Ga ruwa ana makawa kamar da bakin ƙwarya. Dan ba a samu tsagaitawarsa ba sai kusan ƙarfe 11 na dare. Miƙewar Abba ta sa kowa ma ya miƙe nufi nashi ɓangaren. Tuni Husna ta ajiye batun azumi a gefe don kuwa dai ya gagare ta. Kwance take sosai babu lafiya tun azumi na kwana 8. Zuwa yanzu kuma kowa na gidan su Sagir ya san tana da ciki. Wannan abu na ƙona mata zuciya, kullum sai ta yi kuka. Gashi zuwa yanzu ta kasa sake samun damar kiran ko maman Yasira ce ɗin ma. Dan kamar Sagir ya fahimce ta sam ya daina ajiye wayar da inda take. Ta rame sosai sai uban haske da ta ƙara, komai ta ci sai amai. Yau dai da jikin ya tsamari dole suka je asibiti bisa shawarar Zubaida da yayarta. Gado aka ba su don Husna ta galabaita sosai saboda amai. Maman Sagir ɗin ce da kanta take zaune da ita a asibiti. Tana son ta saci wayarta ta gwada kiran maman Yasira tana jin tsoro. Haka dai ta haƙura. Sai da ta yi kwana 2 aka sallamo su. Mama ta ce za ta wuce da ita can gidansu ta ɗan ƙara murmurewa, Sagir yaƙi. Ita kuwa Husna har da kukanta, don ta so a yi hakan ta samu ƙafar guduwa. Amma mutumin nan ya ƙememe ya ƙi aminta da wannan batu. Ya dai yadda Khadija ta koma can ta zauna tana taimaka mata. Haka kuwa haka suka koma tare da Khadija gidansu. Zaman Khadija baya hana Sagir kasancewa da Husna duk da dai ba kamar da ba. Ga rashin daɗin jiki, ga fitinarsa, ga tsanar da ta yi masa. Kullum ita ce mafarkin AA. Ta gwada amsar wayar Khadija ta kira nambar AA ba a ɗagawa.
Na mamanta ma ba ta samu har yanzu. Da maman Yasira kawai take ɗan samu ta yi waya. Ita ko tana ta ɗaura ta akan shawarwari. Kuma Husna ɗin na hawa kansu yadda ya kamata. Ranar cikin sa'a Sagir ya kama ta tana waya da maman Yasira. Bai ce mata komai ba kuma bai nuna mata ya ci ba. Washe gari ya amshe wayar Khadija ga baki ɗaya suka koma ɗaya da Huzunar. Wannan abu ya ba mu Khadija haushi, ta gudu gida da ya mata magana ta ce ba ta da lafiya. Dama shi Sagir haka yake so. Dan zamanta a gidan na ɗan takura shi hutawa yanda ya kamata. Dan da rana babu dama ana azumi. Kwananta 2 da komawa ya bata wayarta. Aiko da ta fahimci haka sai ta sake lanjarewa ta ki komawa. Husna aka koma 'yar gidan jiya. Ga laulayi ka fitinar uban cikin. Alhamdulillah hannun Manal bai tashi ba, sai dai wajen ya yi ja sosai, amma ta ce ba ta jin zafi. Haka suka shirya suka fita tafsir, amma ban da mami Nuratu Sahiba. Hakan sai ya ba mu Ummu.
Kun ga mallaka, wallahi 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 shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake.